Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake saduwa a cikin labaran duniya na gidan talabijin na Standard Voice tare da ni Hawa Muhammad. Kafin kawo muku cikakkun labaran, ga kanunsu. Gwamnan Bello Matawalle ya ƙaddamar da aikin buɗe hanya mai tsawon kilomita 361 a jihar Adamawa. An tabbatar da Yahaya Zakari Abdullahi a matsayin mataimakin shugaban jami'ar jiha da ke garin Talata Mafara. An tabbatar da Brigadier General Muhammad Yerima a matsayin sabon mai magana da yawun rundunar sojan Najeriya. A labaran kasuwanci da masana'antu, za ku ji cewa Babban Bankin Najeriya ya buƙaci ɓangarorin shi da wasu da ke da alaƙa da shi da su amince da takardun shaidar tafiya ƙasashen waje da kuma shaidar takardun 'yan gudun hijira. A labaran ƙasashen ƙetare, za ku ji cewa ƙasar Ukraine ta hana shigowa da allurar rigakafin cutar corona daga ƙasar Russia. A labaran wasanni, za ku ji tsohon mai tsaron gida na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ya riga mu gidan gaskiya. Masu kallon mu, yanzu zan kawo muku cikakkun labaran. Gwamnan jihar Zamfara Bello Muhammad Matawalle ya isa jihar Adamawa domin ƙaddamar da aikin buɗe wata hanya mai tsawon kilomita 361 a cikin jihar Adamawa a lokacin da ya kai wa takwaransa Alhaji Ahmad Umar Fintiri wata ziyara ta musamman ta kwana ɗaya. Gwamnan ya kai ziyarar ce a Adamawa da kuma duba wasu manyan ayyuka da gwamnan ya yi a jihar tare da haɗin gwiwa da Bankin Duniya a ƙananan hukumomi 21 da ke cikin jihar ta Adamawa. Gwamna Fintiri ya yi wannan jawabi a lokacin ƙaddamar da wannan aikin hanya mai tsawon kilomita 361 da kuma aikin samar da ruwan sha a karkara a garuruwa 19 da ke cikin jihar. Gwamna Bello Matawalle, wanda ya ƙaddamar da bikin buɗe hanyar a garin Kubugaya ta ƙaramar hukumar Hong da ke cikin jihar, ya buƙaci mazauna wannan yanki da su taimakawa junansu domin ganin an yi amfani da hanyar ta hanyar da ya dace, inda ta hakan ne za su iya tabbacin sun ci gajiyar mulkin dimokuraɗiyya a ƙarƙashin shugabancin Gwamna Fintiri. Gwamna Matawalle ya jinjina wa takwaransa na jihar Adamawa ganin yadda ya jajirce ga al'ummar mazauna karkara da kuma kawo ci gaba a jihar. Ya kuma buƙace shi da ya ci gaba da gudanar da al'amuransa na ci gaba kamar yadda ya saba. Hakan nan ya yi kira ga al'ummar jihar Adamawa da su ci gaba da ba wa gwamnan goyon baya ta yadda zai kai ga nasarar abubuwan da ya saka a gaba na kawo ci gaba a jihar Adamawa. Ministan yaɗa labarai da al'adu na ƙasar nan, Lai Muhammad, ya ce rashin adalci ne a soki Gwamna Bello Matawalle akan yafiyar da yi wa wasu 'yan ta'adda. Rahotanni sun rawaito cewa Auwalun Daudawa, wanda ake zargi da shirya maƙarƙashiyar sace wasu ɗaliban makarantar sakandare da ke Ƙanƙarar jihar Katsina, ya tuba kuma an yi masa afuwa. Haka zalika, malamin addinin Musulunci Ahmad Gumi ya sadu da wasu da ake zargi 'yan fashi ne a dazukan Zamfara tare da kuma yin kira gare su da su zauna lafiya. Da yake mai da martani, Nasir El-Rufai, gwamnan Kaduna, ya nuna adawa ga shawarar yin tattaunawar sulhu da 'yan fashi. Yana mai cewa ba su cancanci a gafarta musu ba kuma a biya su diyya. Amma da yake magana akan batun lokacin da ya halarci shirin Kakaki wanda gidan talabijin na AIT ta shirya, Lai Muhammad ya ce sukar tsarin gwamnatin Zamfara zai zama ba adalci ba ne, domin kowace jiha na da yadda take gudanar da nata shirin magance matsalar rashin tsaro daban-daban a jihohinsu. Gwamnatin jihar Zamfara ta sanar da cewa shirin yin sasanci da gwamnati ke yi da masu tayar da ƙayar baya na nuna ana samun nasara. Kwamishinan tsaro da lamuran cikin gida na jihar, Alhaji Abubakar Dauran, shi ne ya bayyana haka, yana mai cewa a yanzu haka akwai 'yan bindiga da dama da suka miƙa wuya tare da kuma ajiye makamansu, duk da dalilin yin shirin sulhu da gwamnatin jihar ke yi wa masu tada ƙayar baya. Ya bayyana hakan ne a lokacin da aka kira taron manema labarai a hukumar 'yan sanda da ke garin Gusau. Kwamishinan ya ce hakan ya samu ne a sakamakon shirin yin sulhu da Gwamna Matawalle ke yi da 'yan bindiga, wanda a dalilin hakan 'yan bindiga da dama sun miƙa makamansu.
Addu'a na farko dai ita ta kawo mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun a saman mulkin da yake ciki yanzu. Don haka tun da ya zo da aƙidodi da hanyoyi waɗanda aka ganin cewa insha Allahu mafita ne gare mu, to don Allah mu al'ummar jihar Zamfara mu tsaya tsakaninmu da Allah, mu ci gaba da addu'o'i. Mu mun ɗauki alƙawali tsakaninmu da Allah duka da mai girma gwamna, kwamishinonin shi, 'yan majalisu, Babu wanda bai ɗauki Ƙur'ani ya rataya ma kansa ba. To kuma duk wanda ya haka nan matsayin yana musulmi ya san abin da ya yi. So a nan dukanmu za mu tsaya tsakaninmu da Allah, kuma tsakaninmu da Allah muke yi, kuma za mu ci gaba da zaƙulo wa'annan mutane da inda suke.
Ya ce bindigogi 20 ƙirar AK-47 da gungun 'yan bindiga suka ba da ga hukumomi ya tabbatar da an samu nasara a yin sulhun, bayan da wasu kuma da suka miƙa nasu kwanakin baya. Kuma wannan na ɗaya daga cikin ci gaban da gwamnatin Gwamna Bello Matawalle ta samar tare da ƙoƙarin ganin an samar da zaman lafiya kamar yadda yake a shekarun baya. An tabbatar da Farfesa Yahaya Zakari Abdullahi a matsayin mataimakin shugaban jam'iyyar jiha da ke garin Talata Mafara. A wata sanarwa da mataimaki na musamman akan ilimi mai zurfi, Alhaji Abdullahi Ahmad Gurbin Ɓaure, ya sa wa hannu, ya tabbatar da ba da mukamin da aka yi wa Alhaji Yahaya Zakari, wanda zai fara aiki daga ranar 11 ga watan Fabrairu na shekarar 2021, inda ya bayyana cewa gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ne ya yi masa wannan naɗi. Farfesa Yahaya yana da shekaru 50 kuma ɗan asalin garin Gusau ne, inda yake da digirin digirgir a fannin ci gaban tattalin arziki daga Jami'ar Shiga da ke ƙasar Japan tun a shekara ta 2012. Alhaji Yahaya ya shafe shekaru 25 yana koyarwa, kuma ya riƙe mukamai daban-daban wanda suka haɗa da mukamin mataimakin shugaban Jami'ar Sokoto, mataimakin shugaba da ke kula da harkar jarabawar makarantar da kuma sauran manyan mukamai duk a Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke jihar Sokoto. Shugaban riƙon kwamiti na jam'iyyar APC reshen jihar Zamfara, Alhaji Lawan M Liman Ƙaura, ya ce sasancin da aka samu a tsakanin tsohon gwamnan jihar Abdulaziz Yari da kuma Sanata Kabiru Marafa zai taimaka wajen ganin an tabbatar da sabon rajistar 'yan majalisar ya gudana cikin nasara. Shugaban ya ba da tabbacin hakan ne a ranar Laraban da ta gabata a sakatariyar jam'iyyar a lokacin da yake tattaunawa da 'yan kwamitin mutane bakwai da aka kafa domin ganin an gudanar da rajistar a jihar Zamfara, wanda aka ciro su daga shedkwatar jam'iyyar ta APC da ke birnin Abuja. Alhaji Lawan M Liman ya ba da tabbacin gudanar da rajistar ba tare da an samu wata matsala ba dalilin sasancin da aka gudanar a tsakanin mambobin biyu. Shugaba Gwamnan Ƙaura ya ce sun shirya tsaf domin ganin mambobin ƙungiyar sun gudanar da shirin ba tare da an samu wata matsala ba don ganin sun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. Shugaban Majalisar Wakilai na ƙasa Femi Gbajabiamila ya ce yanzu lokaci yayi da 'yan ƙasa za su ajiye ɓangaranci ko bambanci a ra'ayin siyasa ko addini domin ciyar da ƙasar gaba. Ya ce har idan akwai lokacin da 'yan ƙasar da ke zaune a ciki za su keɓe don gudanar da addu'o'i daga ƙabilu ko addinai mabambanta don ganin an samo tsaro dawwamammiya a ƙasar, to babu ko shakka yanzu ne ake buƙatar al'umma daban-daban na ƙasar su gudanar da addu'o'in zaman lafiya. Gbajabiamila ya ba da tabbacin cewa majalisar za ta mai da hankali kacokan tare kuma da ƙirƙirar dokar da za ta samarwa da 'yan ƙasa yadda za su riƙe yin kasuwanci cikin sauƙi don haɓaka tattalin arzikin ƙasa. Shugaban ya bayyana hakan ne ga takwarorinsa bayan dawowa daga hutun Kirsimeti da na sabuwar shekara da suka tafi. A zaman da ya gudanar a ranar Laraban da ta gabata, ya ce za a yi ƙoƙarin ganin an kawo ci gaba fiye da na shekarar 2020 da ta shuɗe. Majalisar Dattawa ta ƙasa ta buƙaci hukumomin tsaron ƙasar nan da su kai kayayyakin aiki dazuka waɗanda suka haɗa da ƙaramin jirgi na leƙen asiri domin tarwatsa sansanonin 'yan bindiga da ke zaune a dazukan ƙasar nan. Bayanin haka ya biyo bayan wani ƙuduri da Sanata Ajayi Boroffice ya gabatar a zauren majalisar kan al'amuran da suka shafi tsaron ƙasa, wanda ya fito ne daga jam'iyyar APC a jihar Ondo, kuma takwarorinsa 106 sun amince da yin haka. Shugaban majalisa Sanata Ahmad Lawan a bayanin da ya gabatar ya ce majalisar za ta ci gaba da tattaunawa akan matsalolin tsaron ƙasar, ya kuma ce akwai buƙatar a samar da kayayyakin faɗa na musamman domin tunkarar 'yan ta'adda. Alhaji Lawan ya ƙara da cewa akwai yiwuwar gwamnonin jihohi su saka baki ga harkar tsaron ƙasa, wanda ya bayyana cewa hannu ɗaya ba ta ɗaukar jinka. Ya ƙara da cewa sha'anin tsaron ƙasa ba wai na mutum ɗaya ba ne, kuma ta hakan ne kaɗai za a iya kaiwa ga ci gaba da gwamnatin tarayya ke buƙata na samar da tsaro mai ɗorewa a ƙasa baki ɗaya. Ya kuma yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ƙara samar da kayayyakin aiki ga jami'an tsaro ta yadda za su iya tunkarar abokan gaba. Hakan ya biyo bayan sanarwa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana naɗin sababbin shugabannin tsaron ƙasa.
Ƙungiyar gwamnonin Arewacin Najeriya ta ce babu yadda za a yi a ci gaba da kiwo a dazukan ƙasar nan. Wata sanarwa da aka bayar bayan wani taro da aka fitar a ranar Talata, inda ta ce gwamnoni sun bayyana hakan ne a lokacin wani taron gaggawa da suka gudanar don tattauna batutuwan da suka shafi yankunansu. Shugaban ƙungiyar gwamnoni Simon Lalong ya ce gwamnoni sun bayyana damuwarsu kan tashin tashiyar da ta biyo umarni da aka ba Fulani makiyaya na ficewa daga wasu sassan ƙasar nan. Wani mataki na samar da mafita, gwamnoni sun yanke shawarar wayar da kan makiyayan kan buƙatar da ke akwai na zamanantar da harkar kiwo. Sun kuma yi kira ga gwamnatin tarayya da ta tallafa wa jihohi da kuɗi domin aiwatar da matakin gwaji na dabarun kiwo na zamani. A ranar Laraba 10 ga watan Fabrairu na shekarar 2021, sabon daraktan yaɗa labarai na rundunar sojin ƙasar nan, Brigadier Janar Muhammad Yarima, ya karɓi ragamar aiki na shugabancin mai magana da yawun rundunar soja. Brigadier Janar Yarima, wanda ya maye gurbin Brigadier Janar Sagir Musa, ya yi alƙawarin tabbatar da kyakkyawar alaƙa a tsakanin rundunar ta soji da kafofin watsa labarai. Ya ƙara da cewa wannan naɗi da aka yi masa zai taimaka wajen ƙara danƙon alaƙa a tsakanin kafofin watsa labarai da kuma rundunar sojan ƙasar nan. Babban hafsan soja na ɗaukar matakan sauya fasalin sashen yaɗa labaran rundunar. Kafin naɗin Yarima a matsayin mai magana da yawun rundunar soji, ya yi ayyuka a sashen yaɗa labarai a shelkwatar tsaro ta Abuja da kuma ɓangarori da dama na aikin soji. Sabon daraktan ya ƙara da cewa yawanci a tsawon aikinsa a mulkin soja ya yi ƙoƙarin ya gyara alaƙar rundunar ta soji da kafofin watsa labarai don ganin an sami sahihin labarai na ayyukan da rundunar da za su yaɗa domin ganin an yi aikin da ya kamata. A wani rahoton da muka samu daga mazaɓar Askira Uba Musa da ke jihar Borno, dakarun sojojin Najeriya sun daƙile harin 'yan ta'adda ISWAP a jihar bayan ruwan harsashai da jiragen suka yi musu. Bayan ba ta kashi da 'yan ta'addan, sojoji tare da mayaƙan sama sun hallaka 'yan ta'adda 19 cikin motocin yaƙi biyar. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun yi ƙoƙarin kai hari ne misalin ƙarfe 6 na yamma cikin motocin yaƙi takwas da babura, inda suka yi ƙoƙarin kai hari a barikin soji da ke Brigade na uku. Aƙalla gawarwakin 'yan Boko Haram guda 19 aka gano a wajen tare da motocin yaƙin su bayan waɗanda ke cikin daji. An samu nasarar cafke mutane da suka yi garkuwa da surukin gwamnan jihar Ebonyi, Mr. David Umahi, da kuma ƙanin matarsa Mrs. Rachel Umahi, tare kuma da gabatar da su a hukumar 'yan sanda ta babban birnin tarayya Abuja. Daga cikin waɗanda aka cafke ɗin akwai wani wanda ake kira da suna Chukwudi, ana kuma yi masa laƙani da suna Kifi. Ya bayyana cewa ba a shakku ko fargaba bayan an bayyana shi a matsayinsa na mai garkuwa da mutane, domin hakan ya biyo bayan sakaci da 'yan uwansa suka nuna. A cewar hukumar 'yan sanda, waɗanda aka cafke ɗin sun ɓoye mutane da suka yi garkuwa da su ta yin amfani da gidan gwamnati na jihar Ebonyi da ke yankin Maitama a Abuja. Haka ma hukumar 'yan sanda da ke Bauchi ta fitar da wani faifan bidiyo da sauti da ke nuna gungun wasu maza matasa da ke cin zarafin wasu 'yan mata ƙanana da suka kai kimanin su 20. An kuma nuna yadda gungun matasan ke dukan 'yan matan da buloli tare kuma da cin zarafinsu. Sun kuma naɗi bidiyon kana suka watsa a duniya. Sannan suna bayyana kalaman cin mutunci da tozarci ga 'yan matan. A yanzu haka rundunar 'yan sanda ta yi awon gaba da su. Yanzu kuma Fatima Ibrahim za ta kawo muku labaran kasuwanci da masana'antu.
Barkanmu da zuwa sashen labaran kasuwanci da masana'antu. Babban Bankin Najeriya wato CBN ya buƙaci ɓangarorin shi da wasu da ke da alaƙa da shi da su amince da takardun shaidar tafiya ƙasashen wajen da kuma shaidar takardun 'yan gudun hijira a yayin da suka zo karɓar kuɗaɗe. Umarnin tabbatar da hakan sun biyo bayan umarnin da daraktan tabbatar da dokoki daga sashen babban bankin ƙasar ya fitar a wata takardar da ya saka wa hannu kuma aka raba wa manema labarai, Dr. Kevin Amugo a garin Abuja. Mr. Amugo ya ce makasudin aiwatar da hakan shine kalubalen da 'yan gudun hijira ke fuskanta a lokacin da suka je karɓar kuɗaɗe daga wasu wurare domin karɓar kuɗi a ƙasar nan. Ya kuma buƙaci bankunan ƙasar nan da su yi tsare-tsaren da duk suka kamata wajen ganin ba a samu tsaiko a yayin da suke biyan al'umma kuɗaɗen da suka kawo ajiya ba.
Ƙarshen labaran kenan. Fatima Ibrahim daga SVTV.
To madalla, yanzu kuma ga Nura Ibrahim Dosara ɗauke da labaran wasanni.
Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, sannunku da sake kasancewa tare da mu a ɓangaren labaran wasanni na gidan talabijin na Standard Voice. Rahotanni sun tabbatar da mutuwar tsohon mai tsaron gida a ƙungiyar ƙwallon wasan kafa ta Super Eagles, wato Yesi Sofoluwe, bayan ya samu wani ciwo da ya taɓa masa kwakwalwarsa. Dan wasan dai ya mutu ne a asibitin koyarwa ta jami'ar birnin Lagos. An kuma yi masa aiki a sakamakon wannan ciwo da ke damunsa, daga bisani kuma ya ce gagarin kunan. Mr. Yesi Sofoluwe an haife shi ne a ranar 28 ga watan Disamba na shekarar 1967. Dan wasan dai shine ke tsaron gida a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles. Ya samu lashe kofuna 40 tare da cin ƙwallaye da dama a wannan ƙungiyar. Mr. Sofoluwe ɗan wasa ne da ya daɗe yana taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles. Ya kuma fara buga wasan tun a shekarar 1983 da kuma shekarar 1988. Ya kuma samu buga gasar cin zakarun nahiyar Afirka da aka buga a shekarar 1988 da kuma wanda aka buga a shekarar 1984 da wanda aka buga a shekarar 1988. Sai an ku.
Yanzu kuma zan kawo muku labaran ƙasashen ƙetare. Ƙasar Ukraine ta hana shigowa da allurar rigakafin cutar corona wanda ƙasar Russia take son kawowa domin fara baiwa mutanen ƙasar. Wannan matsaya an cimma ta ne bayan da gwamnatin ƙasar Ukraine ta wallafa sanarwa a shafin sadarwa ta ƙasar, inda ta yi hanin ga 'yan ƙasar da kada su yi rajista da 'yan adawarsu, wato ƙasar Russia, ganin yadda suke samun sa'insa a tsakaninsu tun a shekarar 2015. Gwamnatin ƙasar Ukraine mai goyon ƙasashen yammacin ƙasashen Turai ta daɗe tana gujewa kiraye-kiraye daga 'yan siyasar ƙasa magoya bayan ƙasar Rasha da ta amince da allurar rigakafin Sputnik V, tana ƙi da nuna cewa wani shiri ne na siyasa. Ƙasar Ukraine ta daɗe tana gwara kai da ƙasar ta Russia. Ƙin amincewa da allurar ta ƙasar Russia ya biyo duk da sukar da aka yi wa shugaban ƙasa Volodymyr Zelensky na gaza samo allurar daga ƙasashen yammacin Turai. Duka-duka a ƙarshen labaran da muka kawo muku kenan, amma kafin mu sallama ga bitar kanun labaran. Kun ci cewa Gwamna Bello Matawalle ya ƙaddamar da aikin buɗe hanya mai tsawon kilomita 361 a jihar Adamawa. Kun ji cewa an tabbatar da Yahaya Zakari Abdullahi a matsayin mataimakin shugaban jami'ar jiha da ke garin Talatan Mafara. An tabbatar da Brigadier Janar Muhammad Yarima a matsayin sabon mai magana da yawun rundunar sojin Najeriya. A labaran kasuwanci na masana'antu kuwa, kun ji cewa Babban Bankin Najeriya ya buƙaci ɓangarorin shi da wasu da ke da alaƙa da shi da su amince da takardun shaidar tafiya ƙasashen waje da kuma shaidar takardun 'yan gudun hijira. A labaran ƙasashen ƙetare kuwa, kun ji cewa ƙasar Ukraine ta hana shigowa da allurar rigakafin cutar corona daga ƙasar Russia. Labaran wasanni kuwa, kun ji cewa tsohon mai tsaron gida na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ya riga mu gidan gaskiya. A madadin kowa da kowa tare da abokan aikina, musamman shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum Alhaji Ibrahim Garba Tunau, ni Hauwa Muhammad nake cewa mu jima lafiya.